Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 26. Da a ce na san haka ake jin zafin soyayya, da ban wulaƙanta 'yan matana na baya ba da suke kuka a sanadiyar sona. Da na san haka ake ji, da na rangwanta musu wulakancin da na yi musu. Da na tausaya musu kamar yadda kika tausaya min kike kula ni. Da a ce kin ki kula ni kwata-kwata, ban san halin da zan shiga ba. Na gode da kulawar da kika yi min. Na gode da lokutan ki da kika bata a kaina. Ina son duk wani abu da kike so. Haka zan guji duk wani abu da kike ki. Kafin ya rufe baki, Zara ta miƙe da sauri ta tafi, da alama kuka take yi ita ma. Ya juya ya kifa kai akan kujera yana ta kuka kamar ransa zai fita. Ta shiga mota ta isa sinima inda ta ba su Sajida. Ba ta yi minti 10 da shiga ba aka tashi, suka ɗungumo suka fito bakin titi. Daidai lokacin su Bakura suka ƙaraso inda suke, suka ɗuri a cikin mota suka tafi. Zara ta yi matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye damuwar da take ciki saboda kada su gane, amma fa ta riga kowa shiga ɗaki ta kwanta, ta fake da ciwon kai don kada a dame ta. Har 12n dare bata rintsa ba saboda tunani ya addabi zuciyarta. Gashi ta kasa sanin dalilin damuwarta. Hankalinta ya matuƙar tashi da kalaman Abdulmajid. Zuciyarta ke hasko mata jajayen idanuwansa masu zubar da hawaye. Wayarsa ce ta shigo wayarta, da alama ya gaza bacci kamar yadda ta kasa. Abin mamaki, sai ta ga jikinta na rawar amsawa, yayin da ta ji tana farin ciki da ganin lambarsa. Ta amsa sallamar da ya rangaɗa mata cikin tsanaki. Tsawon minti guda babu wanda ya yi magana. Can ya ce, "Na kira ne miki sai da safe, kamar yadda kika yi min izinin kiran ki sau biyu a rana." Ta ce, "Na gode." Sai ya kashe wayar. Haka da sassafe ta sa wayarta a gaba tana jiran kiransa. Ƙarfe 7 daidai ya kira ta, ta yi zuraf ta ɗauka. Bayan sun gaisa sai suka kasa cewa komai, suka yi sallama suka kashe wayar. Da alama Zara ba ta son shiga jama'a, ta fi ƙauna keɓewa ita kaɗai. Gashi da yamma kowa zai fita wajen shaƙatawa. Ba zai yiwu ta ce ba za ta fita ba. Yau kuma gidan zu aka shawarta za a je, suka cika mota suka tafi. Yayin da Zara ta samu ta sulale ta shiga wani lambu mai shiru, sai kukan tsuntsaye kala-kala suna bulayi a koriyar ciyawar da aka lulluɓe wajen da shi. Wajen shiru, sai masoya jifa-jifa da ke zaune suna hira so da ƙauna. Wayar ta ce ta yi ruri, sai ga lamba Abdulmajid, ta sa hannu ta latsa. Ya yi murmushi ya ce, "Kina ina?" Ta amsa masa, "Ina gidan zu." Ya yi dariya ya ce, "Abin mamaki, ni ma gani a gidan zu ɗin, kina daidai ina?" Ta ji hankalinta ya tashi, nan da nan ta gigice. Ta fara tunanin ko ta ki faɗa masa za su iya haɗuwa a ƙofar fita da 'yan gidansu. Lambun nan ba kowa ne ya san da wajen ba. Ta ga gara ma ta kwatanta masa ya shigo, sai ta zaunar da shi cikin lambun har sai sun fita sannan ya fito. Ta yi masa kwatance sai gashi kuwa a gabanta. Ya zauna a gefen doguwar kujerar da take zaune. A natse yake don kada ya yi mata abin da zai bata mata rai. Babu wanda yake magana a cikinsu, sai shi ne ma ɗan jifa-jifa yake ɗan soko mata hira. Amsa ɗaya kawai take bashi, eh ko a'a. Wayarta ta ɗauki ruri. Ta ga sunan Anti Sajida ya bayyana. Da sauri ta ɓoye wayar don ta ga yana leƙe. Ta amsa da sauri. Sajida ta ce, "Baby Zara, kina ina ne? Ki taho mu tafi. Abba har yayi gaba ya shiga mota. Gani nan zuwa yanzun nan," cewar Zahara. Ta miƙe da sauri ta dubi Abdulmajid ta ce, "Za mu tafi. Ka zauna a nan har sai bayan mintuna 30 za ka tashi." Saboda tsoro bai iya tambayar ta dalili ba. Sai ya yi murmushi ya duka ya godiya, yana mata fatan isa gida lafiya. Ya bi ta da kalluwa sai da ya daina hango ta. Da daddare suka yi waya, nan ma Abdulmajid ya samu ci gaba, saboda Hazara ta tambayi inda yake. Ya sanar da ita yana gidan mahaifinsa a nan cikin London. Saura kwana 2 su Zara su koma Najeriya, da haka ita da Abdulmajid sai suka dinga jin ba daɗi. Ya nemi ta bashi izinin ganin ta kafin ta tafi don su yi sallama. Zara ta kasa bijirewa bukatarsa saboda ita ma ta tsinci kanta da son ganinsa. Ana gobe za su tafi da yamma suka haɗu a wani katafaren park, a inda ta silalo ta ba su Sajida a stadium suna kallon ball. Haka suka kasance suna zagaye lambun nan a hankali. Tafiya suke suna hira cikin nutsuwa da nishaɗi, yayin da sanyin kogi da iska bishiyoyi ke hura su. Zara ta tsinci kanta tana dariya har da kyakyatawa saboda daɗin hira Abdulmajid. Sun shafa awa guda suna tare, sannan Zara ta dubi agogo ta tuna lokacin tashi daga stadium ya kusa, da haka ta gigice ta fara tafiya. Cikin sanyin jiki da rashin walwala Abdulmajid ya raka ta bakin titi. Kalmar da ya furta mata a tsorace ita ce, "Zara, yanzu gobe za ki koma Najeriya? Shikenan mun rabu kenan." Yana so ya tambayi lambar wayarta ta Najeriya amma tsoro ya hana shi. Ta juya ta dube shi, sai ta sunkuyar da kai da alamar tausayinsa take ji. Ta shiga mota ta zauna a sanyaye yayin da idanuwansu suka ciko da hawaye. Mota ta fara tafiya, idanuwan Abdulmajid ram akan Zara. Ta ɗago a hankali ta dube cikin sanyin jiki ta ɗaga masa hannu. Shi ma ya ɗaga mata hannu, har suka wuce kwalla ce take zubowa daga idanuwansu. Najeriya. Su Zara sun iso Najeriya a satin da hutunsu ya ƙare. Da haka tun kafin su wuce gajiya suka nausa makaranta aka fara zangon karatu na biyu, wato second term. A koyaushe Zara tana yawan tuna Abdulmajid, har ta yi kamar ta kira lambarsa sai ta fasa.
Saboda tana gudun kada ya janyo mata matsala. Ta yi ta tunanin kada ya je ya shiga wani hali a sanadiyar rashin ta, tunda ba shi da lambarta ta Najeriya. Amma babu yadda za ta yi da shi, tsakaninta da shi sai addu'a Allah ya musanya masa da wata. Zara da Sajida suna karatu haikam. Hakika Zara tana mamaki yadda Sajida take da ƙoƙari fiye da sauran 'yan ajin. Amma bata fita ba. Ko da wasa Zara bata faɗa 'yan ajin su cewa Sajida matar babanta ce. Sun dai san 'yan uwa ne saboda tare suke zuwa kuma tare ake ɗaukar su. Haka ana ta samun zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin Bakura da matansa da 'ya'yansa. Arziki na ƙara bunƙasa. Bayan jarabawa aka ba su hutu. Duk da hutun ba shi da yawa, amma sai da Bakura da iyalansa suka je Saudiya suka yi umara, suka yi addu'a, suka dawo Dubai suka yi sati ɗaya. Da hutu ya ƙare aka koma makaranta, suka sake dukufa zangon karatu na uku, wato third term, wanda kuma shine zango na ƙarshe da Zara da Sajida za su gama makaranta, za su zana jarabawa fita WAEC da JAMB. Ko kaɗan Bakura baya barin Sajida da Zara su zauna suna hira. Ko da yaushe sai ya kora su ɗaki ya ce su yi karatu. Da haka ya bawa Samira haƙuri ta ci gaba da kula da gidan don Sajida ta samu ta yi karatu sosai. Fiye da watanni 3 Zara da Sajida suka shafe suna karatun jarabawa. Da suka gama WAEC sai suka zana JAMB. First choice da second choice ɗinsu duka biyu ke ne. Zara ta zaɓi first choice ɗinta maths, second choice computer science. Sajida ta zaɓi chemistry da microbiology. A ranar graduation ɗinsu, Bakura da Samira da Abubakar suka ɗunguma zuwa makarantar su Sajida. Bayan kyaututtuka da dukkaninsu suka samu, har da scholarship makarantar za ta biya wa Zara har ta gama university a ƙasar nan, saboda ta fi kowace ɗaliba ƙwazo. Hotuna kawai ake ɗauka ƙungiya-ƙungiya. Su Bakura ma suna yi da tasu kyamarar. Zara da mahaifinta sun ɗauki hotuna iri-iri. Ko ina sai Zara ta dafa shi. Haka Sajida da Bakura suka dinga ɗaukar hotuna ba adadi. Bayan wanda aka dinga ɗauka ga baki ɗayansu har da Samira. Fiye da wata guda Sajida da Zara ba sa fita ko ina. Suna gida suna hutun gajiya, suna ta rama baccin da suka daɗe ba su yi ba saboda karatu. A cikin watan kuma aka yi bikin sauka Alƙur'ani a makarantar Islamiyya. Shi ma daɗi ya lulluɓe zuciyar Bakura. Har ya musu kyautar motoci, Zara ɗaya, Sajida ɗaya. Motar Sajida ƙirar Discussion Continuous mai launin shuɗi. Ta Zara kuma Hennessy ce mai launin ruwan toka. Samira kuma ta mallaki motoci nata na kanta har guda biyu, sai wacce take so take hawa. Wannan tsananin tsaro da takura da Bakura yake yi a gidansa a da ya sassauta musu, saboda har ya amince a koya musu mota. Daman ita Zara ta iya, da haka ƙara nanatawa kawai ta yi. Samira ma ta riga ta iya. Sajida ce kawai wacce bata taɓa riƙe sitiyari ba, da haka Bakura ya ɗauki lokaci mai tsawo yana koya mata. Gata da tsoro, da ƙyar ta amince take hawa titi. Sajida da Bakura ne suka isa ƙofar gidan Malam Yakubu da daddare, wanda Sajida ce ta tuƙo su. Gidan Iya Azumi suka fara shiga, inda suka iske ta zaune a katafaren falanta, mai ɗauke da kujeru na alfarma, daga ita sai Suwaiba jikar ƙaninta. Inno na ta farin ciki da ganin su, dan sun daɗe suna jajen Sajida saboda ta daɗe bata zo ba. Sai dai kawai su gaisa da ita a waya. Bayan sun gaisa, Inno ta dubi Sajida ta yi gyatsine ta ce, "Ke har yanzu shamal shamal da ciki ba wani tudu da ya ƙara? Ai mu mun fi so mu ga ana zama da ƙyar tashi da ƙyar." Sajida ta turo baki ta ce, "Fata kike mu in dinga zama da ƙyar ina tashi da ƙyar? Ciwo kenan fa." Bakura da Inno suka kwashe da dariya ta ce, "Ke fa tsiyata da ke ƴar fari ce, ba kya gane magana. Ana nufin ciki tsoho, shine zama da ƙyar tashi da ƙyar." Sajida ta sa hannu ta rufe ido, dan ta ga kallon da Bakura yake mata. Can ta ɗago ta dubi Innona ta ce, "Jira nake yi ki yi aure sai mu haihu tare." Su duka ukun suka kwashe da dariya. Innona ta ce, "Ja'ira, ni kike wa shegantaka? Ina so ki haihu, ki haifi mace, ku saka mata sunan Zuhuriya, in ga jika Zuhuriya kafin in mutu." Sai Innona ta fashe da kuka. Bakura ma ya fara zubar da hawaye. Sajida ta yi zurf ta fice daga ɗakin tana cewa, "Yanzu za ku fara koke-koken nan naku, da zarar kun haɗu sai kun saka mutane kuka." A gidan Umma Furera Bakura ya iske Sajida, tana zaune ita da Malam. Bayan sun gaisa suka hau hira har fiye da awanni 2. Bakura ya duba a ƙaunarsa Sajida ya ce, "Dare ya fara yi, mu tafi gida." Sajida ta gyara zama ta dubi Malam, ta dubi matarsa ta yi dariya ta ce, "Abin alkhairi ne daga abban Zara, don shi baya gajiya da yi mana alkhairi. Da haka ne ma Allah yake shige masa gaba a dukkan lamuransa. Kujerun maka guda uku ya ce a raba muku. Hajin bana da ku za a yi insha Allah, ku da Innono." Hamdala da salati gami da godiya mai nuni da farin ciki ne suka hautsi ne a wajen. Bakura da mahaifinsa sun sha addu'a, haka margayiya Zuhuriya. Umma Furiya ta ja mayafinta ta zagaya gidan Innono don yi mata albishir. Su dukkaninsu sun ji daɗi matuƙa, saboda babu wanda ya taɓa sauke farali a cikinsu. Haka suka ɗungumo suka rako su Bakura har bakin motar su. Kafin su shiga mota Sajida ta dubi kakarta ta ce, "Innata, ki roƙa min angon nan naki ya bar ni in tafi aikin hajin nan da ku. Wai cewa ya sai wata shekarar, wata shekarar kuwa na fara karatu, gara in tafi tare da ku." Umma Furera ta yi dariya ta ce, "Ki addu'a Allah ya nuna mana wata shekarar lafiya."
Innona ta ce, "Ya fi ki gaskiya saboda baya so ki wahala ki wahalar da abin da yake jikinki." Sajida za ta yi magana, malam ya saka baki ya ce, "Ke, shiga mota ku tafi, kin cika magana. Duk abin da manya suka ce ki ce to shine kawai. Tunda baki hango abin da ake miki hange." Sajida ta buɗe gaban mota ta shiga gefen direba ta zauna, ba tare da ta sake cewa komai ba. Bakura ya zauna a mazaunin direba, ya juyo dubi Sajida ya ce, "Ke kika tuƙo mu kuma ke zaki mayar da mu gida. Ya na ga kin kame a gefe?" Ta marairaice murya ta ce, "Yi haƙuri ka tuƙa, bana jin daɗi." Haka ya ja motar suka tafi. Bakura ya juya ya dubi Sajida ya zungure ta da gefen hannu ya ce, "Baby na, fushi kike da ni? Ko dan na ce ba za ki ba su Umma ba shine kike jin haushi na? Baki san akwai dalilin da yasa bana so ki je aikin haji ba?" Sajida ta dago ta dube shi, duba mai tafa da alamomin tambaya. Ya daga gira ya ce, "Dube ni da kyau, akwai abin da muka hango muke tausaya miki, kada ki je ki sha wuya, saboda ba ke kaɗai bace." Cike da mamaki Sajida ta tambaye shi, "Ba ni kaɗai bace, ni da wa miki?" Ya tuntsire da dariya ya ce, "Ke da abin da yake cikinki, ko baki san kina da ciki ba ne dan wata 2?" Sajida ta dafe ƙirji, ta kai hannu ta shafa cikinta ta ce, "Ciki wata 2?" Ya ce da ita, "Ciki ne da ke, ko baki san dalilin aman da kike yi ba ne kwana 2? Ai fitsarin da kika yi a kwalba na awon ciki ne, na karɓi result ɗin na ga positive. Shine dalili na cewa ba za ki je aikin haji ba bana. Saboda aikin haji da aikin umara ba ɗaya ba ne. Aikin haji da wahala, kada ki wahala cikin ya zube, ni kuma bana son abin da zai wahalar da ke. Bana son ko ƙuda ya taɓa min ɗan cikin ki." Sajida ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta dan mamakin abin da Bakura yake faɗa. Ji take kama a mafarki ko kuwa tatsuniyar gizo da ƙoƙi yake yi mata. Ta tsinci kanta tana mai tsananin farin ciki da tsananin son abin da yake cikinta. Hamdala kawai take yi a zuci, don ita a haukarta bata taɓa zaton haka ciki yake ba. Har yanzu dai idanuwanta suna ƙasa, ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Ya ci gaba da cewa, "Ko baki yarda da abin da nake faɗa miki ba ne? Ko kuwa baki shirya zama uwa ba yanzu sai kin gama gayu?" Ta ɗago da sauri ta dube shi, ta yi fari da ido ta ce, "In har ka shirya zama uba yanzu, ni ma na shirya zama uwa. In har haihuwar da zan yi ba za ta zama sanadiyar rage soyayyar da kake min ba." Bakura ya girgiza kai cikin yadda da kai ya ce, "Ko ‘ya'ya 100 za ki haifa min ba zai rage min son ki a raina ba. Sai ma dai son ya ƙara a zuciyata. Sajida, ina tabbatar miki da cewa sai kin haihu da ni hankalina zai kwanta, in tabbatar kin zama mallaki na. Saboda har yanzu ina tsoron ko Abdulmajid yana mulkar wata ragama daga cikin zuciyarki. Zan so ki haifa min ‘ya mace wacce zan maye sunanta da Zuriya." Sajida ta yi fari da ido ta yi murmushin jin daɗi. Ta lankwashe murya ta ce, "Ashe kai har yanzu zuciyarka bata manta da wani mai suna Abdulmajid ba kenan. Abdulmajid ba shi da inda zai gani balle in bi umarninsa. Tun lokacin da na da hayyacina na farfaɗo daga mataccen tunani. Kiran sunansa ma wani ɗacin rai yake samun kana kawar min da farin ciki. Don haka ina roƙonka da ka daina min maganarsa dan Allah." Daɗi mara adadi ya rufe zuciyar Bakura, ya yi hamdala a bayyane. Zara na ta shirye-shiryen zuwa bikin 'yar yaya Samira. Da haka take so ta yi musu siyayyar abubuwan da suke buƙata yanzu, kamar 'yan robobin da za a zuba abinci, wanda za a rarraba a wajen biki da lemukan gwangwani wanda za a sha a bikin. Daidai ƙofar shiga shago ta iske wasu samari su biyu suna tsaye. Bata damu da duban inda suke ba, ta kaɗa kai za ta shige. "Ranki ya daɗe, barka da zuwa." Ɗaya daga cikin samarin ya ce da Zara. Ta ɗago da sauri ta dube shi, sai ta ga Ibrahim ne, ɗaya daga cikin ma'aikatan supermarket ɗin. Ta yi murmushi ta ce, "Sanni Ibrahim, ina sauri ban gane ka ba." "Zara, ke ce dama?" Ɗaya saurayin ne yake magana cike da mamaki. Zara ta juya ta dube shi cike da mamaki. Sai suka ido huɗu da Abdulmajid. Sai su duka ukun suka kamu da mamaki suna ta kallon kallo. Ibrahim ya ce, "Au, dama Hajiya Zara kake nufi da kake ta yi min bayani? Ai ban san ita kake nufi ba. Da sai in ce maka ka je gidansu, saboda wannan supermarket ɗin ma nasu ne." Abdulmajid ya girgiza kai ya ce, "Ai ni kawai na san dai a nan na taɓa ganin ta. Da haka kullum nake zuwa in yi ko Allah zai ƙara kawo ta." Zara ta yi murmushi ta ce, "Au, yanzu tsayi wannan da kuke yi ni kuke jira? Daman kun san zan zo kenan." Abdulmajid ya ce, "Zara, na zo Kano na shiga neman ki. Titi titi haka nake bi ina tunanin ko Allah zai sa in ganki. Daga ƙarshe na tsayar da shawarar in dinga zuwa nan tunda a nan na taɓa ganin ki. A sanadiyar haka har muka yi sabo da Ibrahim. Ina ta yi masa kwatancen ki bai gane ki ba, kuma bai taɓa tunanin ke Zaran nake nufi ba tunda na faɗa masa sunan ki." Zara ta ɗauko wata ƴar ƙaramar takarda daga cikin jakarta ta miƙa Ibrahim, wacce ke ɗauke da jerin abubuwan da take buƙata. Ta bashi umarnin ya jida mata su a cikin but ɗin motarta. Kasancewar akwai account ɗin kuɗi na musamman da Bakura ya buɗe wa iyalinsa, don su dinga ɗaukan duk abin da suke so, sai a dinga cira daga cikin account ɗin. Zara da Abdulmajid suka shiga kewaye a cikin supermarket ɗin suna tafiya a hankali suna hira. Abdulmajid ya shagwagwabe wa Zara, yana narkewa kamar wani man shanu da ya ji miyar kuku mai zafi, yana roƙarta ta bashi lambar wayarta da adireshin gidansu. Ya roƙe ta ta bashi dama ya fayyace irin son da yake yi mata.
Ma'ana ta amince tana son sa, har ya kai su ga gabatar wa iyaye. Zara ta girgiza kai ta ce, "Zan baka lambar wayata, amma gidanmu ba zai yiwu ka sani ba. Kuma zan gargaɗi ma'aikatan nan kada su nuna maka gidanmu." Abu ya ci tara a tsakaninsu, Habu ta san sanda tarkon sansa ya danne ta ba. Tana matuƙar sansa kamar yadda yake tsantsar santa, amma tana fargaba yadda za su fitar da soyayyar nan fili. Abu ne mai matuƙar wahala. Har yanzu Zara ta kasa faɗa Abdulmajid wane ne mahaifinta, kuma a ina gidansu yake, sannan wa yake auren Sajida. A daddafa Abdulmajid ya ƙarasa karatunsa na masa shekara guda, ya haɗo ya dawo saboda Zara. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya, in ji masu iya magana. Wata rana, rana Asabar da yamma, Zara na kishin gida a falonta tana ƙoƙarin kiran Abdulmajid a waya, amma wayarsa a kashe. Sai ta ji hankalinta ya tashi, dan bata san shi da kashe waya ba, ko mun dare. Murya Bakura ce ta ji ya raɗa mata sallama, ya turo ƙofa ya shigo cikin falon. Zara ta miƙe zaune, da sauri ta duka ta gaishe shi. Ya samu kujera ya zauna ya zuba mata ido yana kallon ta. Can yi ajiya zuciya ya ce, "Ya gana, wane ne Abdulmajid?" Wannan tambayar ta yi matuƙar gigi ta Zara. Ta zazzaro ido ta salalo daga kan kujerar da take a zaune, ta durƙusa a ƙasa ta hauka makami, yayin da zuciyarta ke buga kamar ana buga ganga. Ya nisa ya ce, "Menene alaƙa ki da Abdulmajid? A ina kika nemo shi?" Zara ta fashe da kuka, dan bata san amsar da za ta bashi ba. Hakika ta san yau na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Wannan karan tsawa ya daka mata ya ce, "Tambaye ki nake, kina wani makyarkyata kina min muzurai." "Abba, ya haƙuri, dan Allah ka gafarce ni." Amsar da ta bashi kenan. Ya tsuke fuska ya ce, "Me kika yi min? Ni baki min komai ba. Ai kanki zaki ba haƙuri, saboda baki san waye Abdulmajid ba. Ki daina kuka, na riga na yanke hukunci tuntuni." Ta tsagaita da kukan tana duban sa, zuciyarta cike da fargaba abin da zai faɗa mata. Ya ce da ita, "Na daɗe ina jin labari akwai saurayin da kike so, duk da baki faɗa min ba, baki faɗa mahaifiyarki ba. Na samu labari a inda kuke haɗuwa kuke zance a bakin supermarket ɗina. Ya gana, a da baki da munafunci, kina faɗa min da halin da kike ciki. Amma yanzu kina da fata da abubuwa da yawa. Kin ɗauka ban fahimci halin da kike ciki ba ne tun a shekarun baya? To ki sani na faɗa Abdulmajid ba zan yarda ya aure ki ba, har sai ya cika min sharuɗan da na gindaya masa." Shiɗewa take, numfashinta na ƙoƙarin kaucewa huhunta don tashin hankali. Sai ta ji kamar ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba idan ta rasa Abdulmajid, saboda ta kamu da sansa fiye da tunaninta. Bakura ya ci gaba da cewa, "In har kin tabbatar kina son sa, to babu zancen kula wani. Kuma ki saurari lokacin da zai cika sharuɗan da na gindaya masa. Ba lalle ba ne ki fahimci abin da nake nufi, ni na san abin da nake nufi. Ki ci gaba da rufe magana kada wani ya ji, har sai lokacin yayi sannan kowa ya ji. Ba na so mamaki ta sani, ballanta na Sajida. Ina fatan ya faɗa miki tsakaninsa da Sajida a da ko?" Zazzare ido kawai take yi, ta yi wuki-wuki sai fitar da numfashi take yi da ƙarfi tana jawowa don faɗuwar gaba. Ya fice ya bata a tsugune tana makyarkyata. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'ar da Zara ke yi kenan bayan hawayen da ya mata face-face a ido. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.